أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
سورة الكهف مكية و105 آيات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله.
إنا لله وإنا إليه راجعون. Alhamdulillah. Farko muna gode wa Allah da ya maimaita mana ya kawo wannan rana wanda aka saba, ranar da ake buɗe tafsiri na Alƙur'ani, wanda bana na shekara 46 kenan ko da biyar. Bana sauka na 46 kenan, wanda shugaban masu fassara Alƙur'ani, masanin Alƙur'ani, bawan Allah, wanda ya kafa wannan karatu a nan, duk da dai shekara 2 da suka wuce yana turowa, ana buɗewa, ana ci gaba da karatu, yana yi mana addu'a. Ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka masa da alheri. Allah ya ƙara masa rahama. Ya fiye da bayan Allah. Ya zo duniya ya yi aiki saboda Allah. Ya yi hidima wa addini saboda Allah. Kuma abin da za mu roƙi Allah kawai, Allah ya sa kowa daga cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka bar duniya ba abin da za ka bari na sadaka jariya a cikinsu kamar ɗa, ‘ya'ya bayan Allah wanda za su samu za su yi maka addu'a. Da muna roƙon Allah da mu ‘ya'yan shehi da mu almajiran shi, muna roƙon Allah ya ba mu wannan lada, ya sa mu cikin waɗanda aka bar su za su yi iyayensu wannan addu'a. Allah ya saka musu da alheri. Hakika irin wannan lokaci in ya zo, yadda shehi ya saba yana kira ya gaya wa mutane bayan Allah, Cewa a ji tsoron Allah, sannan ya ce wa mutane ga alheri yana tinkawo mu, shi ne watan Ramadan, wanda ɗaya daga cikin manyan manyan rukunai na addinin musulunci. Ce yana cewa, duk da hadisi ne, magana suna yana cewa ga alheri yana zuwa mu, ga wata mai alheri, watan da yake da rana ɗaya dare ɗaya yana matsayin dare 1000, shekara wajen 80 kenan da wani abu. Kar ku bari wannan fursa na alheri ya wuce, wanda nafila a cikin shi yana matsayin farilla 70, farilla ko yana wani lada 70,000, wato komai Allah duk da wani yake mana cikin wannan wata da yake zuwa. Shi ne ke cewa gaban mata ne, in an gama dafa abinci za a ga a sayar da kwanuka saboda za a zuba abinci a ciki. To shi ne cewa wannan na zuwa, mu buɗe zukatanmu, mu yafe wa junanmu, mu buɗa alheri ga kowa da kowa, saboda watan ke shigo da yi cikin wannan alheri. To alhamdulillah, Allah ya maimaita mana wannan shekara, muna gode wa Allah, Allah ya ƙara wa kai rana wannan wata kuma da za mu shiga, Allah ya kawo mana alheri. Duka fitinoyin da suke ciki Allah ya yaye. Sannan yana yin kira da shugabanni da masu hali, musamman shugabanni, su ji tsoron Allah, ku tausaya wa mutanen da Allah ya saka a hannunku. Ba da wasa Allah ya kawo wannan abu ya saka a hannunku ba. Wannan lokacin ku ne, zamanin ku ne, amma kuma Allah ya tambaye su. Kan bayi masu bin ne, kai kuma yadda kake samu mulki ka zama hau, to wannan wata amana ce da Allah ya ɗaura maka, ba wai an baka amana da za ka je kai ka ji daɗi kai kaɗai ba ne, kai ka zaɓi alheri ne ka ƙara wa kanka alheri, sauran da ba kuma ka ba su cikin wahala. Allah bai yarda da haka ba. Dama mulki ka samo wa mutane abin da ba su iya samowa ba, ka kiyaye su kuma daga sharrin abin da suke tsoro. Su kuma bayan Allah wanda ake mulki, su kuma su ji tsoron Allah, su sani cewa Allah ne ya mulkin su, Allah ne ya kawo mu, Allah ya fi ka son ka fiye da kake son kanka. Duk halin da ka samu kanka, ka gode wa Allah, haka Allah yake so. Ba lokaci ne da za a zauna ana ta damuwa, ana ta rubutu, ana ɓata lokaci bayan ga wanda ya kamata a mai da kuka zuwa gare shi, amma a ɓata mana lokaci, lokaci su ɓaci, a yi ta damuwa bayan ga wanda ya kamata a yi damuwa saboda shi, shine Allah, a mai da hankali zuwa gare shi. Abin da yasa annabawa Allah ya turo su kenan, bayan su malamai magada annabawa su zo su wayar da mutane da kai, su fitar da su daga cikin wannan damuwoyin da suke ciki. Ka sani tun kafin ka zo duniya, rayuwar ka gaba ɗaya Allah ya gama maka da ita. Duk abin da za ka yi, da rayuwar da za ka yi, da iskar da za ka yi, da duk abin da za ka samu, Allah ya riga ya baka shi. Saboda haka duk abin da ka je nema, to da ba ka je nema, ka je nema, duk abin da za ka je nema ne za ka samu, za ka je nema ne ka samu. In abin da zai zo same ka har gida ne, ya imani zai zo same ka gida. Ba ka kar ka damu da maganar rayuwa. Wala taghurrannakum al-hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil biladi mata'un qalil. Kada ka damu duk abin da ake, kai dai ka ga cewa menene ka yi wa kanka, me ko za ka je ka samu, ka tabbata da mutuwa gaskiya ne. Annabawa sun mutu, an yi su, mun ji labarin su, waliyai, sahabbai, duka an yi labarin su. Yanzu ya ishe wannan aya mai rabu shi ma gashi yanzu baya tare da mu a zahiri. To ka tabbata a jiya ko inda za a tafi. Da shi inda za a tafi nan, ka daina warki, ka zauna, ka shirya wannan tafiya. In an tafi nan kan lallai wani ya ga wani abu. In daɗi ne, ka ga daɗin ne yake a nan. Inda za ka je ɗin nan akwai daɗi. To baka ma ɗan adam, Allah ya yi masu mantuwa. Ai.
Wallahi a rana in ka san za ka yi aiki guda 10, guda tara ne na lahira, ɗaya ne na duniya, to wallahi kai tara na lahira, kai ɗaya na duniya, saboda lahira da dole ka tafi. Ko baka san Allah ba yana son ma ya gaya mana abin da za mu yi mun je lahira da abin da za mu samu. Ai da sai a bar wannan kawai, ba za a gaya mana alheri ba, amma don Allah yana son mu ya ce to in ka kyauta da kyauta, in kai kaza to kai man da ko kin da dan adam ba wanda Allah ya kura ba ne, Allah haka yi ne haka kuma shekar yana sa muna mai da rayuwa. Ai kun ka da rayuwar duniya ba da kai da bin yadda Allah ya yi ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da kan mutum da yake wa duniya shi kenan sai Allah ya bar shi ya daga da duniyar da gare shi da gare shi ba zai gane kuma yadda yake so ya wahala ko ba abin da zai samu sai abin da Allah ya rubuta mishi. Amma in mutum da zai bari ya mai da rayuwarsa gaba ɗaya zuwa da lahira, ya mance duniya, ba wai mance da ma'ana wa wanda mance ne kai a ka san abin da kake yi ko ka yi shi ne ko, amma dai ka tabbata a kullum ibadar kai zama aikin Allah ka ya fi aikin da kake yi na rayuwar duniya. Wannan wata da ke same mu wata ne na alheri, duk abin da aka yi Allah ya ninka mana shi yake yi. To Allah ya taimake mu. To sai kuma game da irin wannan abubuwa na zamani, musamman waɗanda suka san cewa su malamai ne ko mutane suka ɗauki amana suka mai da su malamai. Abin da yasa ake girmama ka malam, saboda ba kai ƙara za mu kai ƙara da su. Duk abin da ka faɗa Allah ne ya faɗa, annabi ne ya faɗa. Yanzu ana kallon ka ne a ga wani irin aiki za ka yi, wani irin sako za ka isar. Ga shi wannan wata zai zo, wata ne da kowa ke da littafi ya ce zai yi tafsiri da yawa. Wanda tafsirin nan inda gaske ne za a ga wani abu asali wanda aka mata a kan a fasara alƙur'ani, to da yawa da yawa ma da wani kuma ba cikin layi da yawa ma wato ba za su da alƙur'ani ta ce za a fasara. Don sai ka yi ilimomi, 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 don za ka zo da mutum za ka fi magana da Allah ne ya faɗa ka faɗe ta. To a irin wannan lokaci ko da dai ana tattabawa, to mutum zai yi tsoron Allah. Na tabbata daga Bakara har zuwa Nasi babu inda Allah ya kira sunan wani ya zage shi ko aka yi masa mutunci. Saboda haka bai kamata a ga ayar Alƙur'ani kai kuma ka ɗauki ra'ayi ka ba abin da Qur'ani ya faɗa ba. Sai dai ka yi fasara abin da zan fasara wani ni fahimta ta daban, wannan daban, amma in ake duk magana da ake ma ba shi mutunci, ba zage-zage, musamman a cikin wannan watan. Annabi ya faɗa da duk wanda ya azumin wannan wata na Ramadan da za mu shiga, bai yi fasikanci ba, bai yi magana ba, bai yi magana ba ta ba ta fasha ba, Allah yana yayin masa zuciya zama kamar ran uwarsa ta haife shi. Musu ba da surutai duk ba ta amfani a cikin wannan wata. To saboda haka malamai masu tafsiri, dan Allah muna kiran dan Allah, dan Allah ku ji tsoron Allah, ku tantar da mutane su ji tsoron Allah, ku tsoratar da mutane zuwa ga Allah, abin da Allah yake so ku haɗa kan mutane ba ku raba kan mutane ba. Ku gaya wa mutane abin da zai amfane su kuma da zuwa ga Allah, ba abin da zai rasar da su zuwa ga Allah ba. Duk irin wannan wasu ne wani mushe yake mana su yake yi irin wannan rana da zai buɗe karatu, yana ce a ji tsoron Allah, malamai su ji tsoron Allah, don su ne ake sauraron wa. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ka fi kowa sani cewa za a haɗu da Allah. Duk abin da ba za ka gyara shi ba ka ɓata shi. Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana. To ko yanzu muna wakilci ne na Maulana Sheikh akan wannan zama, kamar yadda muke faɗa cewa wannan kujera ta Maulana Sheikh da yake yi tafsiri yau shekara 46 kenan. Shi da kansa an shekara da shi shekara 44, wanda shi kuma da aka fara har lokacin da shekarar da bai ba, shi yake zama kan kujerar nan.
Ba irin karatu, ba irin ilimi da bai buga wannan kujera ba. Duk da Allah yana da baiwa, yana iya yadda yake so, amma kusan wannan kujera duk wanda zai hau sai dai kawai ya yi maimako, in Allah ya ba shi arziki ya riƙa bai da abin da shi yake faɗa. Wanda kuma insha Allah muna yi wa mutane albishir, muna da tsayayyu ba daɗi bagada sun ce in Allah ya yi duk tafsirin shi za su an ma fara rubuta shi, za a yi shi da Hausa, za a yi shi da Larabci, za a yi shi da Turanci. Wanda insha Allah gobe a nan yawancin mu kowa ya da wannan littafin za tafsirin shi ne a hannunsu. Allah ya saka musu da alheri, shi kuma wanda ya maka. Sannan duka tafsirin da shi na Muslim ta hadisai shi gaba ɗaya, shi ma za a yi da shi littafin. Wa'azozin shi da ya yi duk yanzu sun sa sun ba da aikin ana haɗawa. Muna roƙon Allah, muna ƙara wa mutane kuma taya su da taya su da yi da su addu'a, Allah ya ba su ƙarfi yin ƙarasa wannan abu. Don shi ne alheri. Abin da ya ake kan littattafan masu tafsiri, ake kasa littafin su don kowane a tafsiri ake buɗewa a fasara, saboda wanda yake fasara ta yi bai kai bai samu wannan farko da wanda ya kai ba, amma shi Allah ya ba shi yayi. To shi kenan a ga kana fassara abin da wani yake faɗa, wanda muna gode wa Allah, muna ce Allah ya yarda in aka fitar tafsiri shi zai yi wani manyan manyan tafsirai na duniya. Yadda ya karanta haka za a rubuta, yadda ya fassara haka za a fassara, kuma da Larabci ma za a yi shi. Allah ya ƙara taimakon mu. Daga duk wanda na gan shi a nan sai dai ya nema albarka. Kamar yadda yanzu a damunar muna wakiltar wanda za a ba da alheri wanda duk abin da kuna ga ana yi abu ne wanda yake zama da umarni shi radiyallahu anhu. Ya tsara abubuwansa da yawa, yaran shi, almajiran shi da masoya gaba ɗaya, ce ya zauna da kowa lafiya. Ya shirya mana makaranta, insha Allah muna roƙon Allah a biya da addu'a da goyon bayan almajirai da ƴan uwa. Allah ya ƙara mana ƙarfi, wannan makaranta kuma ta tafi da Allah ya yi kiyama. Allah ya taimaka mana, Allah ya ba da. Alhamdulillah ya tabbata ya ga alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yakul lahu iwaja. To alhamdulillah ke sa sai yake cewa ba za ka ga cewa ana ba ka cewa kudu alhamdulillah ko ba alhamdulillah, a ba da shi aka shi wannan Allah shi kaɗai ne ya san hanyar da ake gode wa Allah, shi yake gode wa Allah, alhamdulillah. Sannan bayan Allah kullum muna gode wa Allah, muna cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da wasu da kuma alhamdulillah sosai za ta zama alhamdulillah. Ba kai dole ne alhamdulillah ka ce alhamdulillah ya a'a, sai ka mai da ita alhamdulillah a aikata sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk ibadar da ake yi da ake kusantar Allah, manzon Allah ya fi kowa yin ta saboda kusantar Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yawan azumi, yawan lafiyoli, yawan karatun alqur'ani, yawan azumi. An je tambayi Aisha menene halayen manzon cikin kulkuwar Qur'an. Yana daga cikin ibadodin shi sallallahu alaihi wasallam da yi wanda in ya tsaya a jiran nan yana gota wa Allah, yana munajati Allah, kamar kawai hannun kura su sallallahu alaihi wasallam. Da Aisha ta ce, ya Rasulullahi, me yasa kake ba kanka wahala da wannan ibadodi ne bayan Allah ya ɗaukake ka? An yi komai, inna fatahna laka fathan mubina yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran aziza. Duka duniya da lahira komai da kuma don kai ake sallallahu alaihi wasallam. Me yasa?
Kake dawo kake ibada, kake kake yawan ba ka da wahala. Me yake maka? Afala akuna abdan shakura. Yace ai wannan ni'imomin da suka ƙirga mana, suka ƙirga mu, sun suka sa kullum wannan godiya wa Allah mai tsayawa a ibada. Annabi take nan gaba, annabi take nan. To kai kuma ba sai ka kalle ko Allah ya kuma wani ko ko kuma cikin wahala ba. Ga bayan Allah irin wannan, irin bayan Allah suna bari duniya ba ƙaramin wahala ba ne mutane su gani. Dole mutane su taru a koma gaba, a koma ga Allah nan, a koma ga Allah ɗin nan, karanta Alƙur'ani, a tsaya da ibadoci na kusantar Allah saboda a samu zaman lafiya a cikin duniya. Don yayin da mutane da ba su yi da yawa a duniya, to bala'i zai yawa. Don mutane na so ne suke yawa a duniya, to an yi zai karu. Maulan Sheikh Hassan Cisse radiyallahu ta'ala anhu wata rana yana gaya mini, yake cewa a ai Ibrahim, da muna da kuɗi sai mu saka a masallaci mu ajiye, samari samari da duk su riƙa zuwa, duk wanda ya zama da biya shi yallawa ce, saboda kai saboda ku dawo zuciyar su ta ibada, saboda in suka yi ibada mu muka yi nasara, saboda mu ƙungiyar da yake mai kira zuwa ga Allah. To mu kuna kira guda duk yadda za mu yi, yadda ƴan duniya suke yaudarar mutanen duniya don su shigo duniyar su, ya ce mu kuma haka muke son mu jawo mutanen Allah, mu sa su shiga mutanen Allah. Kamar yadda kakansa yake cewa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ummatu tabligh ata suqahu ila hadda tabaddul rahim. Duka duniya al'umma ku zo gaba ɗaya ne da ke tasu zuwa ga Allah. Shi ne nasara. Ba mu kada mu yawa duniya ɗin. Duniya ta an wuce ta. Ba shi ba ne alheri mai kai shi ne. Kuma duk abin duk yawan wahalar da duk abin da za ka je ka neman nan, akwai wanda na shi za ka samu. Duk da zai magana ne kowa yana ji a rediyo, ana yi da ne a wani rediyo, sai ana ce da yanzu ga wannan mu ce me ya zama muku. Na ce musu wallahi kun da ƴaƴansa ba wanda zai ce maka a kawo ɗin shi ya kai ₦100,000. Da bai shi ne don duniya a kai ₦100,000 a wani akawun nashi ba. Da yawa wani ɗan sai wani ya ce maka jirgi ya ɗauke ni a jirgin sa ne ma. In ci hannu rayuwa da ce ai kuma haka take. Wallahi da jirgin ₦100,000 a cikin akawun nashi. Amma ba irin kuɗi da baya zuwa waje da jallawa. Amma kullum kuɗi suka zo a kawo gida ne da ku sayarwa za a saya, za a saka almajirai a ciki. Wata makaranta ce a Kano ana haya, an zo an ce aka maka za a kore mu, an ce za a saya, ya ce a je a saya. A sun zo duk makarantun sa yawanci ke sai gidajen ko ke biyan haya da jallawa. To ni amfani wala da zama in da Allah ya ba mutum da aiki din ba su ce ba ni amfani kuɗin. Da shi da yanzu wallahi babu akawun ɗin da yake da ₦100,000 da muke bari. Amma akwai gidaje, amma gidajen yau da ɗansa Ibrahim in mai aure zai ce a jihar kuma cikin gidaje na muke da ruwa da ke da ɗaki biyu. To haka almajiri ba ne aka maka Allah an yi aure ya ce a cikin gidajen guda za a saka shi. Babu wani gidansa da yake da su ko wani na haya ko wani babu wannan. Da yawa wayanda yake sayan gidan ya rufa musu asiri ya musu a ciki. A kan kuma Allah mun zo kuma da wahala ka ga shi gida yake na waje gidan sai a siya, mu ma ba za a ja mana an sai gidan mu ci gaba da zaman ka. Sai ran da mutum ya ga dama zai kaza ya ga kuma shi sai ya yi saboda Allah, wannan mutum ya yi bayan Allah wa zai yarda mu shi sai shi kadai ma yake da zai yi da baban shi. Ba su aiki kowa shi kadai, amma yanzu alhamdulillah zuriyar da mun kai wajen mutum 600. A 600 nan wajen 400 duk ma ta fara Qur'ani. Da ya'yan da muka 82. To ga Allah jama'a, in dai ba Allah ba, don Allah ya nuna muku Allah shi ne Allah. A ce maka mutum yana da ‘ya'ya kawai 82, ba da kokoro a kawo ɗin shi, wa zai yi wannan magana? Amma da haka ne, haka ne kuma haka ne. Wani lokaci ba Mun san babu, amma yake ne yake na wani Alqur'ani, yake ku ji tsoron Allah, na rubuta Alqur'ani da yake Tijaniya. Shikenan, wasiyar da gaba kuma alhamdulillah ko mu da mu cikin kwanciyar hankali. In ka ce yawan aihuwa ba da abin da zai riƙe su, to ga wani ya aike su ma Alqur'ani da kuma da gani kamar yadda malamin sa wani Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala shi ma da aiko ɗayansa dukkan su haka, kuma dukkan su da tarihi su haka. Sheikh Ibrahim ya mutu bai da kuma ba a kamar yadda magana suna da wasu da mutu da bai da ba shi ma ke yi. Wanda jami'a rayuwar ba wani neman kuɗi ba ne, ta tsayawa ƙofar Allah ne. Sannan albarka ne wa'annan albarka a shi ne ake neman albarka ne, shi ne albarka a Muhammadu da albarka. Kuma ta kai ka da rayuwar duniya, to ya cuce ka, ka gama neman kuɗin, ko ba ka ba a gidan gidajen ba, ko ba ka ba kawai da gidan ba, ka gama tara kuɗi ka fara da mutu, to me amfanin kuɗin? Matarka makiyin da ya aure ta, ya shiga gidan ya kori ƴaƴanka, ita ma a ƙarshe ya je ya aure ya kore ta, duk da ka tana can lahira ana rigima. Mu amfani wannan da mutane mutane na mai duniya ta wata albarka akan ne wala ko abin da yake neman ba ko yana da ba ko ba wanda yake fada zai yi gobe ko akwai ko kai da nan dai, amma a lokacin aka yi ta kai gobe tana samun da yana cikin goma da gobe yana da gaskiya ko kan ba da gobe kai sai ke sadaka ɗan da sadaka na tura ta hanyar ta ba maganar wasa ba ne, wani ai tana bayarwa Allah ya karɓa, kuma za a je maka lahira. Mu da Allah ne da zai ku zo wa da kanmu. In jin daɗi ne kamar yadda yake yi ke faɗa, ga jin daɗin da ba zai ƙare ba har abada, ba wahala, ba ciwon kai, ba wani matsala, ba komai, har abada jin daɗi ba lahira ke. Amma ba zai kai aiki a duniya za ka je ka samu a can. In wahala ne, to ga kuma yadda ake wahala a can, kuma kashewa ya wahala fitar da kai. Saboda haka wallahi mutane a ji tsoron Allah. Su shehi sun yi aiki, Allah ya saka masa alheri. Illa da Allah ya sa kuwa ya ba mu albarkacin su kawai shine an gama. Duk rayuwar da ba irin yadda ake tsammani ba, sun rayu ne da zai ba mutane hidimar mutane kawai su da daɗin ba ta ba. Lokacin da ake rikicin da na wahalar ana kashe kashen nan, mutane suke kashe shi kawai same shi ce a yi kashi da magana za a yi in kashi da magana za mu haɗa da mutum magana ba a daina wannan kashe kashe. Shi da daddare haka zai bar Bauchi bayan magariba zai tafi Abuja, ya je ya waye ya za hukumar gwamnati dai ya ce musu ga wa'annan mutanen gwamnati ya yi da gina mu su kuma jiya da aka mata lawo wa'annan mutanen ba su da gaskiya. A zai ce shehu in dai ni saboda ni zan shiga maganar nan wannan ya ɗan ya mutu, duk abin da zai same ni ya same ni. Aka yi in dai da gaske suke in na shiga magana za a daina wannan kashe-kashen, to ba ruwan in dai saboda ina yarda ne ce kar ku da don kai kada zai kama hanyar Filistin nan zai ya tafi a gidan neman wanda za a zauna da cewa da mutanen sun yarda za a zauna da su. Shi aka yi magana mutanen da ba su da gaske, ce shi da sun ce sun zo shi ya yarda. To su ne rayuwar bayan Allah, sun zauna da kowa lafiya. Yau muna abin da ya faru wa daga da ba irin jama'a da ba gani ba, masu sallah da wanda ba su da kuma wanda har yanzu da ba mutane da ƙasashen waje masu zuwa saboda an zauna da Allah lafiya. Da ma hadisi ba za su da Allah yana cewa idan ka zauna da Allah lafiya, Allah yana son ka, sai ya ga Jibril ina son wani, sai ya ce ina son wani, sai shi ko Jibril ya ce ya ba faɗa a duniya cewa Allah yana son wani, shi ke nan sai a zauna lafiya, kuma sai ya yana son saboda son mutanen Allah. Abinda Allah yake so ka yi, abinda yake so ka bari, ka san an yi abinda an yi abinda yake ya an yi abinda yake an kuskure a tuba, shi ke nan an gama rayuwar. Rayuwar kuma an da yi wato ma'ana kar ka buga wa kanka ko ana amfani da kai a cewa addinin musulunci mutunci ko a cewa wani mutunci saboda abin duniya. Kar ka buga wa kanka, kai ne ka tsaya ka san addinin ka, sallah akan lokaci, ba kuma kawai mutum ne je saboda ka yi karatu ka iya ɗan kula uzai wani fari da nan ka iya sallah shi kenan da gina karatun Alƙur'ani ba ka ce ai ka samu sallah. A'a, wallahi ma na wannan shi ne babban matsalar da muka samu a duniya, muke shan wahala. Ba abin da ya kai Alƙur'ani nan.
Shi ne abin da rabi yana hannun Allah, rabi yana hannun mu. Ba za a nuna ne da Allah da kuma ka yi in ko mutu da rabi, to ba za mu haka ba. Shi yasa makiyar Allah duk hanyar da za su bi don su ga cewa sun raba mu da karatun Alƙur'ani. Wallahi kuma ko sun san wanda suka da imani in sun raba mu da Alƙur'ani za mu halaka. To shi yasa ma bai zaɓi Qur'ani ba a kira sa tashi, shi ne talaka, shi ne yake wahala a cikin ƙasa. Mu ne a su ne aka mai baya. To su shehi suka yi rayu ne sun ɗauko makaranta Alƙur'ani, sun fito da su sun ma an ba su da darajar su. Da Qur'ani nan ba wani yan ɗari ba ne kaɗai, da dukkan musulmi ne, ko waɗanda ya ɗaga yana turo ba kai ma kai da Alƙur'ani. Ku kai yaran ku da Alƙur'ani tun suna yara kafin su shekara 7, makarantun mu har da Qur'ani ake a wannan shekara 7. Da yin da ya ake shan wahala yanzu, da yawa mutane da samu tarbiyyar Alƙur'ani da suna yara. Inda Qur'ani ya shiga suka kasu da yanzu wannan da shi duka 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 za su sauƙi. Idan Allah, manya da yara, mata da maza, iyaye, da Allah ku tsaya wa yaran da zaka kuma Qur'ani. Akalla a yi wata biyu sauka an wahala da kullum da a zo a kira malam da safe kafin yara su yi makaranta, matan ku duk shi da rayuwa. In ka kai zikirin Allah ba har yamma ba wani basira da za ta same ka. In kai zikirin har safe ba wani da zai same ka, akwai ta yanka in kai. To ashe in ka zauna da wannan mu ne muka yi wa Allah abin da Allah ya ba mu. Ka kira malam da kada ba ne ce malam baba ka zauna da yara ka ana karanta muku aya aya suna Hausa, an gama yin da ayi addu'a, alhamdulillah, yara da yi makaranta, kowa da ya shi da wannan ne za mu kwaci kanmu a yi mutuwar da cikin su. Mu koma zuwa ga Allah, Allah ya ƙara kare. Shi kuma shugabanci da wannan Allah. In Allah ya ce wannan shugaba ne, ko ka ko ka so sai ya zama shi kawai shugaban ya da ɗaura ba, saboda shi ne an kai shi wajen da in ya yi aiki ya ɗauki amanar Allah ya sani, in bai yi aikin ba shi ya sani. Allazi anzala ala abdihi kitaba, Ubangiji wato alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaba. Ko gode wa Allah, gode wa Allah wanda ya saukar da bawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam alkitab, wanda alqur'ani mai girma, mai alheri, mai wanda alheri yake cikin sa, wanda in muka riƙe shi ba mu shari. Wannan min Allah wata shi alqur'ani yadda malamai suka ce da qur'ani ya ce shi ne kadai bai da idan da kuka ce mishi Eh?
Karkata. Karkata.
Karkata, shi ne ba da karkata a cikin shi. Wato yana tsaye, la ya fi batil min bayna yadayhi wa la tanzilin min hakimin hamid. Inda na nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Shi yasa makiyan addini sun fi ta ko ta ina yadda za su yi su lalata wannan addini a wannan Qur'ani, su yi tsari ya yi yiwuwa duk abin da suka yi don su lalata Qur'ani. Suna zuwa ana kawo da manyan da aka rabu, kana karanta sai Qur'ani sai ya rubuta mana akwai gyara a nan, saboda Allah ya kiyaye shi. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. La ya'ti al-batil min bayni yadayhi.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Wato faɗa kan an yi wani matsalar ruwa ba wani karkata ne a cikin shi. To ayyukan Qur'ani wato da yake wato Qayyim, babu wata ganda a cikin shi. Yadda zai yake cewa shi kaɗai ne wanda duk abin da aka faɗa, sauran labarai, sauran jaridu, duk wani labari da ka ga dama za ka iya duba wannan labarin gaskiya ne, za ka iya cewa ko gaskiya ne ko ƙarya ne. Amma Qur'ani shi ba magana ba yadda ya yi sai dai yadda ka fahimce, amma haka yake har da Allah, ko ka in ko ka so haka yake. Biyu zai ba da jarida ya yi gargaɗi da sanin da cewa wannan Qur'ani aka wato in aka kauce shi akwai ba'ad, wato akwai azaba babba.
Min ladunhu, daga Allah. Da aka soke Alqur'ani, ba a bin Alqur'ani, ana wasa da shi, ana wajen fassara shi a riƙa yin wasa ko a daina shi. A jama'a, Alqur'ani ba abin wasa ba. Kuma ya an wahala da yanzu an yi da musulunci. Wani zai ya zo ta da ran ta ya roƙi Allah cewa Allah ka bai maka Alqur'ani nan ya zama a wata haddace ne kan mutunci, yana cikin karamomi na shi ne. Yana cewa da Alqur'ani sai an tashi an je da tuni, yawanci can ake neman Alqur'ani. Mu ma na san kuma mun je can. To tarihin wani mutum mahaifin shi ma mahaifin shi a Maiduguri wajen karatun Alƙur'ani na suka haɗu da mahaifiyar shi. Ta ji sirrin ke mahaifiyar shi tana cikin karanta na masu tafiya aikin hajji da kafa. Da ta zo ta zo ne dukkan sai ta samu jama'a sun riga suka fi sun bar su. To irin wannan damar an tafi an baka, kai kuma ba za ka yi gaba ba, sai ka kira wata karar ka zo ka shiga cikin ta. An tafiya maka da kabar abin duk da ke Alƙur'ani ake ce inda Qur'ani ya haɗu sirrin Qur'ani ne. Sai kuma shi ma ya ce ita hajiya ita ta sauka gidan wani gari ne ana raba shi ko ba ya ce shi kuma shi ma a gidan yake. Sai da shi ma ya ce mutum ne mai karanta tilawa da zaƙin murya, wato yana yin tilawa kullum dare, saboda ma ya ce kullum sai ya yi tilawa izu 20 a kwana 3 yake sauka. To yana yin tilawa, ita hajiya kuma tana ji, sai tana cewa gari nan kai wannan bawan Allah duk ba da ta aure shi za ta ji daɗi saboda karatun Alƙur'ani. Sai ana nan bayan da a to gaba shi kenan, sai yawa hajiya magana, ashe Allah ya ga sirrin shi shi kenan ana da wani auren su. Ta ji ma ke ce ta tafi za ta fi aikin haji, shi kuma bai ya je neman Alƙur'ani a gari yana kan Alƙur'ani ban jin da aka ɗaure auren. Sannan ta ji da wasa ba wasa a cikin wannan harkar ɗin. Suna zuwa wajen aka yi aure, aka samu cikin wannan mushen, sai ya zama cewa to a zai kuma magana tafiya haji bai taso ba kenan. Sai aka haɗa ta da iyalanta, aka mai ta gida da rinsu na faɗa a nan. Sai an ya faɗi yadda za a yi shi aka aike shi in ya shekara 5 a kai shi makaranta. To ka ji yadda abubuwa ya zama kenan. Alƙur'ani da Alƙur'ani sai an ji haɗin wuri ake haddace shi. Da suka ce Ibrahim ne ko ina ma Alƙur'ani ko ina. Muna magana da wani cikin mutanen lokaci lokaci muna zuwa aikin haji. Jiya ma na yi wannan magana da wani tare da wani a Jos cewa shi shehi shi ne ya hana gwamnati koyar almajirai. Duk da aka kawo magana almajirai, shi ne yake cewa a'a, shi bai yarda ba. Wani wata kuma da ta ce ne abin da ya sa wai shehi ya hana bara wai saboda wani almajirai su ne suke zuwa suke neman mana kuɗi yake kai makaranta. Wai shi yasa da an gane magana bara sai ce kada, sai ce a a a ban wasu suke neman mana kuɗi, shi yasa kake ce yana hana bara. To sai ya ce dan Allah ya hana, sai da shehi ya ce mun je mun ga Qur'ani, mun yi bara da mun yi wahala. Yanzu yana da makarantu a lokacin sama da 400 ba a bara. Dan Allah waye ne zai tafi Qur'ani ko wani zai zuwa daga Qur'ani? To saboda haka Alqur'ani nan jama'a ana wasiya da shi dan Allah, dan Allah wanda ya san ya iya dan bai yi ai maka, ai maka a cikin sabon Alqur'ani. Ya kamata a riƙe Alqur'ani, a riƙe addu'o'i da shi, shi ne kadai abin da muke riƙe. Kuma alaran wani a rana masallatai zawiyoyi yadda ake a sauran zawiyoyi duniya kuma wani su a wurin Tijjani da jallahu ta'ala anhu izin biyun nan duk rana ya zama ana yaƙin zawiya kamar yadda muke a zawiyoyi. A gaba ka an sauke Alƙur'ani, ai addu'a Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Shi ne kaɗai za mu yi addu'a ne kawai babban. Wa yubashshiru alladhina ya'maluna anna lahum ajran hasana. Bayan ya yi gargaɗi da wuta mai raɗaɗi da wahala, Sannan za ka ashe ba da ba da a ai ba wannan kaɗai ba, dama inna arsalnaka la shahidan wa mubashiran wa nadhira ko dama sai mai gargaɗi ne kuma da faɗaitarwa, mai tambayi albishir wa mutane. To ya ce amma bayan da shi an ce wanda ya yi wasa za a ƙona shi da wahala da za a azaba da raɗaɗi, wato azaba mai ƙarfi. To kun zama mu ne gobe zai wani zai yana nuna salihati anna lahu ajran hasana. Ana yin albishir da mutanen da suka yi aikin kirki, suka yi aikin Allah, suka yi kada Allah, suka yi aiki mai kyau. Wal asr inna linsana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Wato in dai kai aiki, Allah zai baka ladan shi. Tun daga ana baka lada 10, in dai ɗaya kai 10, a baka lada 10, a baka 100, har a kai matsayin 700, har a kai an buɗa shi ke da gairin hisabi. To saboda haka akwai albishir da wanda suka yi aiki lada mai kyau, lada mai kyau.
ماكثين فيه أبدا.
Makithina fihi abada. Wannan ana albishir ne wasu waɗannan mutane da suka yi aikin kirki. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir. Wato waɗannan mutane yadda ake musu albishir, masu aikin kirki za su dawwama a cikin aljanna, aljannan nan da fiha ma la ainun ra'at, wato aljanna da duk wani tunaninka, duk wani daɗi da kake tsammani, to ba baya zuwa sai biya daɗin ya wuce labari aka gaba shi. Laɗin da yake wato an yi da yake cikin aljanna ba da ma'ana. Allah yana maka albishir dan adam, ka nemi aljanna, ka nemi lahira, can ne alheri ne. Ubangiji ya ce wayar da suka tsaya suka kira sunan Allah, ran da za su mutu, alheri mala'iku za su zo musu da shi, suna musu albishir, suna musu barka da zuwa, babu tashin hankali. In hankalin suna tashe ko suna cikin wata damuwa, a kwantar da hankali, kun yi bakin Allah. Ba ka suna biya za su dawwama cikin alheri har ila yau kiyama, har abada su. Wani ne irin yin doka, irin waɗanda mutanen da mutum ne ya zo duniya da zara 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 yana cewa ba ga wanda ake yi wa waso, sai muna ta a an yi so ba wanda ake yi wa waso. Sai wanda ake yi wa waso shi ne mutumin da ya zo duniya ya yi aikin hajji lafiya, ya yi umra lafiya, ya yi ibada lafiya, ko ya yi lafiya, da ban ya ci wancan, ya ci kuɗin wancan, ai kai ka je ka hau an baka ofis a gwamnati, ka ɗauki kuɗin mutanen gwamnati, ka tafi umra, ka ɗauki biliyan kaza na gwamnati, ba naka ba ne, ba naka ba ne. Mun za mu ga Alƙur'ani ma zan iya kan gaskiya da sauran kuma ya rage naka. In aka kawo kuɗin gwamnati na al'umma, na al'umma ne, amma kai an baka service, an baka za ka iya ɗaukar percentage tun da kai ke kula da abu, tun da zakka ma kanta ba an ce wal amilina alaiha ba, ko da suka yi aiki. To da matsayin ka da ma'aikaci akwai ɗan fifiko abubuwan da za a ciccire maka wanda da aka abinci da a je a nema, a kai yanzu kana aiki mutane ba za ka biya, dole a cire kuɗin abincin ka. Suturarka ba za ka ji a dole a cire kuɗin sutura, amma wani ɗan tara ka ɗauki biliyoyi ka sa mutane a tafi rawa ta, wato ma'ana kar ka ɗauki kuɗin al'umma wanda aka ba ka ba wato riba ka tafi shi umra ko ka je ka ga ka zalunci mutane kenan a duniya. Sai ka gama wurin Allah ya karɓa, sai an je lahira gaban Allah sai su zo, to ai ya za a yi a gaje ka shiga aljanna ga aiki an maka yawa wani gida ko sun yawa a duniya, sai ka shiga aljanna. To sai mutane su zo, ya cuce mu a duniya, ya zalunce mu, ya zage mu, ya ci kuɗin mu, sai a yi ribar wannan ladan naka ana ba mutane da cuta. Jama'a lahira ne wallahi za a yi wannan abu.
Kar ka ɗauka kamar wasa ne. Sai an je kai ka yi tsammani ka gama ibada, an yarda ibada da ka zo gaban Allah, ina ta gama da kai za a yi hisabi, to a nan ba za a yi riba. Ana ɗiban ladan da ana raba wa mutane, ana raba wa mutane, har lada ya ƙare, yana da gama ƙare. Sai su zo suna cewa kai ai Allah muna da zunubi a cikin zunubin mu, to irin wayannan irin su, irin su, to suna zuwa da yanzu je aljanna a suka tafi wuta, to su ne za ka je kan wuta dan wani su kuma ko ne sai wanda ce wani manzon Allah sai a zuwa ciccire su saboda su kan da ke ba su wannan ba shi sina wannan daga tare daga duniya lahira inda ka ga mutum Allah ya maka bishir za ka yi aljanna ne gaba ɗaya, babu wani abin da tara shi. Amma wancan wata kila ina kun da aka yi kawai da wuri za a yi zuwa da wuta, Allah ya ciro da wuta da su daga cikin aljanna a samu rahmat Allah.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Sannan wa yunzir alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, sannan ya sake gargaɗi ga waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa. Babban zalunci ne, babban zalunci ne a ce Allah yana da ɗa, ba yau Allah adalci ba. Allah ba lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya ce, Allah ya ce manzon Allah ya kira waɗannan mutane da suke cewa Allah yana da ɗa, su sani Allah ba ya da ɗa, bai ayyuka ba a ke shi ba, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم.
Idan
كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. ما لهم به علم, ina suka samu wannan ilimi ne wai don ba da iyaye ina suka samu, wala li abaihim. Wannan magana ta yi girma, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Babban magana ne a ce wai Allah yana da ɗa. A'a, in yaquluna illa kadhiba. Hakika wannan magana da suke yi cewa Allah yana da ɗa da sauran abubuwa gaba ɗaya ba wani abu ba ne, sun yi ƙarya, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Allah bai da ɗa, bai aihu ba, ba a haife shi ba, gare shi muke neman biyan bukatunmu gaba ɗaya. Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai hanawa, a shine mai hanawa, Allah shi ke da komai, komai kuma nasa ne, kuma yadda yake so ake yi, tabaraka wa ta'ala. Magana azumi, to magana azumi, alhamdulillah, an faɗa dai a farko cewa in Allah ya yarda, Allah ya kai mu lokacin da za a ga wata din don ba da sanarwa, za a fara sanarwa. Mun ba za mu ƙara faɗa cewa za a ɗauki wannan azumi. Magana azumi dai an sani, har mutum ba azumi ba ne kawai wai na cin rashin cin abinci, azumi ne na komai da komai. Ka sani mu ɗan adam muna da halaye guda biyu, muna tsakiyar, muna da dabba a jikinmu, muna da mala'ika a jikinmu. Kamar yadda shi yake faɗa a Qur'ani, ya zama ta hannun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ɗan adam da ta hannun mala'ika Jibril. Cikin wannan wata da aka saukar da Alqur'ani ne don mu samu albarka gaba ɗaya. Da safe sai mu yi hali irin na mala'ika Jibril, ba ci ba sha. Da daddare kuma mu yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ci mu sha har lokacin da zai damu riƙe baki kuma haka. To saboda haka da Allah jama'a, wannan wata zai zo, mu ji tsoron Allah, mu yafe wa junanmu, mu tausaya wa junanmu. Duk abin da ya zama alheri ma mu yi shi, abin da ya zama sharri ma mu guje shi, domin Allah ya taimake mu. Shehi namu Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa rahama, abin da ya kafa Allah ya tabbatar, abin da ya kafa Allah ya riƙa masa, ya riƙa masa, Allah ya duba masa zuriyarsa, ya duba masa almajiransa, ya duba masa hadimansa, duk wanda suke taimaka cikin wannan tafi Allah ya ƙara musu albarka, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana albarkar manzon Allah. Na'am.
Hadiya. Na'am, muna kira zuwa ga duniya gaba ɗaya, duk wanda ya ji wannan murya, muna rabon hadiya na fidawu da Shehu, Fatiha marra ɗaya, salatul fatihi 10, kulhu 11, ayatul kursi 10. Allah ya ƙara masa rahama. Kuma da wannan muke godiya da duk wanda suka zo, da wanda suka kira waya, da wanda suka zo kansu, musamman mai girma shugaban ƙasa da mataimakin da ministoci da gwamnoni da duk wanda Allah ya wanda gurin da suka zo jana'iza da wanda suka zo ta'aziyya suka sake dawowa duka, da wanda yake da filin damar zuwa Allah bai sa ya zo ba, duka muna godiya. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka mana zumuncin mu, riƙe zumuncin mu, riƙe zumuncin mu. Ko mu je mu neman albarka, mu neman albarka, mu neman albarka, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda suke cikin fitinu Allah ya yaye musu. Akwai ɗan uwan ma da Allah ya masa rasuwa yau, Usman dan Shehu Malam Najiri Zaria, muna fata Allah ya ji kanshi. Ɗan uwan kuma Shehu Malam Sani Halifa, muna roƙa masa Allah, Allah ya yaye masa, Allah ya yaye mana dukan irin wannan fitinu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Da zawiyoyi da khalifofi, musamman baban mu, shugaban mu Sheikh Ibrahim Saleh, da sauran irin su da manyan mutane da daga Senegal. Khalifa ya turo, Shehu Nabi ya turo manyan, da Sheikh Umar bin da yayi, Malam Haji da Sheikh Bawa, dukkan su jikokin Sheikh Ibrahim, da Sheikh Salahuddin, duka ga su nan, da Sheikh Tijjani, ga duk da suka zo. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya tsaya musu wanda duk suka tsaya, da duk wanda ga su nan, wanda ake buɗe tafsirin nan farkon shi da su yi duk ga su nan, Allah ya dawo ga su nan duka halifofi su zama halifofi iyayen su, Allah ya saka musu da alheri. Ga ba daki na lafazin ɗan uwansa, yanda babansa ya ɗauko shehi ya kawo shi nan gari, aka yi shekaru aka yi tafsiri, haka shi kuma yanzu ya ya riƙe wannan amana. Allah ya saka masa da yawa. Zuriyar su gaba ɗaya Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ba su nauyin ɗaukar wannan hidima kuma. Don Allah ne yake yi wa mutum, in ya azurta shi ne yake masa. Fatiha da salatul fatiha. اللهم صل على سيدنا محمد. والحمد لله.